بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. اللهم إذا أعطيتنا فجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فجعل المنع عطاء، يا معطي يا مانع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, a yau wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, wacce ta zama rana ce da muke gabatar da karatun littafin Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atil Azhariyya a wannan babban masallaci na Alhaji Yaro Gambo da ke tsohuwar kasuwa a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya, don ci gaba da wannan karatun wannan littafi mai tarin albarka, wanda alhamdulillah wannan karatu shine zama na 34 a cikin jerin karatun wannan littafi mai tarin albarka. Mun tsaya a feji na 136, yau za mu tashi a feji na 137 a fasalin da yake mana bayanin as-sunanul mu'akkada, wato sunnoni masu ƙarfi a cikin ibada. A Bismillahir rahmanir rahim. Wa takbiru fihi aqiba 15 farida, awwaluha zuhur yawmin nahri wa akhiruha subhul yawmir rabi'i minhu. Wa sifatu takbiri: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. الثالثة صلاة خسوف الشمس، وهي سنة في حق كل مكلف ذكرا أو أنثى، ويستحب إيقاؤها في المسجد والجمع لها، ووقتها من حل النافلة للزوال، وصفتها ركعتان في كل ركعة ركوعان بغير أذان ولا بإقامة، ويقرأ في القيام الأول من الركعة الأولى بعد الفاتحة البقرة، وفي القيام الثاني منها بعد الفاتحة آل عمران، وفي القيام الأول من الركعة الثانية بعد الفاتحة النساء، وفي القيام الثاني بعد الفاتحة المائدة. وصلاة كسوف القمر سنة، وصفتها كسائر النوافل، ركعتان بركوع واحد وقيام واحد، والقراءة فيهما جهرا ولا يجمع لها. الرابعة صلاة الاستسقاء، وتكون لأجل إصلاح الزرع أو لشرب حيوان آدمي أو غيره، وصفتها كسائر النوافل، ركعتان يجهر فيهما بالقراءة، والله أعلم. Malam ya ce mana والtakbiru fihi aqiba 15 farida, wato ana buƙatar a dinga yin kabbarori a lokacin da sallar layya ta zo, daga ranar da aka yanka, wato kowa ya yanka abin layyarsa, to daga wannan lokaci wato watan zikiri ya kama, wata na zikiri ya kama. Sannan kuma lokaci wadda za a dinga yawan ambatan Allah ya kama, wadda wannan shi yake nuna mana muhimmancin zikiri a cikin rayuwar ɗan adam. Wato har ma idan har mutum ya zama baya mai da hankali ya dinga ambatan Allah a kowane lokaci, to akwai lokutan da addini bai bar ɗan adam ba, yana yawan tuna masa, yana yawan ɗora masa, yana yawan tsara masa cewa a kowane lokaci mutum ya dage da yawan zikirin Allah. Wannan kuma shine abin da mu ɗan ɗariƙu Allah ya ba mu fifiko akan sauran wasu mu.
Duk inda ka ganmu za ka ganmu da carbi, duk inda muke zaune za ka ganmu da carbi, sannan a kowane lokaci za ka ga har ma sufar mu ne ‘yan la ilaha illallah. Wannan za ka ji ‘yan ɗariƙa farkon sufar da ake ba su su ne ‘yan la ilaha illallah. To kun ga kai tsaye wato Allah ya mana wata falala wadda sai dai mu gode, da wadda yake tare da 'yan ɗariƙa da wanda baya tare da 'yan ɗariƙa, kowa ya yi shaida cewa 'yan ɗariƙa mutane ne wanda a kowane lokaci harshensu yake ɗanye da zikirin Allah kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni. Don haka yawan zikiri sufa ce ta bayan Allah nagari, yawan zikiri sufa ce ta bayan Allah zaɓaɓɓu, yawan zikiri sufa ce ta mutane wadda suke da kusanci da Allah. Shi yasa za mu ga a wannan lokacin idan an yi sallar layya, abin da ake umarni da shi duk bayan sallar farilla, in ma ba ka zama kai zikiri, to liman ya jagorance ka ka samu kai zikiri kafin ka tashi. Kusa cikin mutane akwai wanda su bukatarsu da sun zo sun yi sallah kawai za ka ga sun kaɗe hannayensu kamar wata kura ta kama hannunsu. Kawai in suka kaɗe hannayensu sai su tayi su bar masallaci. To sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ce suna gane alamar mutum munafikin addini ne ta wannan sallar da ake yi. Suka ce idan ka ga su a zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ayyamin nabi, a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce in dai suka ga mutum da an yi sallah baya zama ya yi addu'a, kawai da an idar da sallah zai kaɗe rigarsa ya tashi ya fita. Suka ce to su ba sa gane wanda iza ja akal munafiquna ta sauka a kansu sai sun ga mutum yana yin haka. Kun ga yanzu kuma wasu sun ɗauka wayewa ne, ba ba haka ba ne? Wasu sun ɗauka wayewa ne, kawai da an yi sallah faka-faka kawai kar a daɗe a masallaci, a tashi a fita a koma majalisa, ko a tashi a fita a koma shago, ko a tashi a fita a koma gurin uzuri, wanda duk inda zai koma ba shi da gurin da ya kai wannan masallaci. Duk inda zai koma ba zai yi abin da ya fi abin da ke cikin masallacin nan ba. Shi yasa wata rana za mu ga Sayyidina Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya tafi kasuwa, ya je dinga shela yana cewa jama'a, kowa ana neman sa ya je ya karɓi gadonsa wanda Annabi Muhammad ya bari, yanzu ana rabawa a masallacin Madina. Mutane suka dinga rufe shagunansu, suka dinga barin abin da suke suna gangarawa, kowa yana ɗaukan buhu, wani yana ɗaukan jaka, kowa da yana tafiya yana zaton zai je ya samo wani abin kashewa, wani kuɗi. Suka dinga tafiya sai da aka tattaho aka tattaho, suka zo suka ga kawai karatu ake ta bayarwa a cikin masallaci, babu wani abu da ake yi. A'a, suka dawo suka tarar da Aba Huraira, suka ce masa ya Aba Huraira, mu fa mun je masallacin nan mun ga babu abin da ake yi sai karatu, sai zikiri, sai wasu abubuwa ne makamantan wannan. Masu karatun Alkur'ani suna yi, mai ba da ilimi yana bayarwa. Aba Huraira ya ce musu a'a, to wahal taraka nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama gairahu? Yace shin Annabi Muhammad ya bar wani abin da ba wannan ba? Yace Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce fa innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman walakin warrasu ilma faqad faman akazahu akaza bi hazzin wafir. Abinda Annabi ya faɗa ke. Dan haka za mu ga kai tsaye idan ka ga ana harka ta ilimi, to gadon Annabi Muhammadu ake raba. In Allah ya sa kana da rabo, ka tsaya ka saurara. Wannan shine abin da ake nuna mana. Don haka ana buƙata a yi wannan kabbarorin a ƙarshen salloli 15. Malam ya ce mana awwaluha, na farkon inda ake fara yin wannan kabbarori, zuhuri yaumin nahari, a zahar ɗin ranar layya. Daga ranar layya da an yi azahar, kun san ita azahar mun sha fada a wurin wannan karatu, ita ce sallar farilla mai raka'a huɗu wanda addinin Musulunci aka fara da ita, ita manzon Allah ya fara. Amma kafin salloli masu hurhudin nan, a dama can mutum ya musulunta Akwai batun sallah amma raka'a biyu ce. Ana faɗar a yi sallah amma raka'a biyu ce. Ita wannan raka'a biyun su ne. To a nan malam ya ce mana za a fara yi daga azahar ɗin ranar layya. Wa akiruha, sallah ta ƙarshe da za a yi wannan kabbarori, subuhul yawmin rabi'i minhu, asubar rana ta huɗu daga ranar layya. Idan wayewar garin rana ta huɗu yayi ran a lokacin asuba, idan an yi to ba za a ƙara maimaitawa ba. Malam ya ce mana wasifatu takbiri, siffar zikirin da ake yi, siffar kabbarorin, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. To wannan tsarin tsari ne wanda a duk lokacin da ya zama ga liman, to idan har liman ɗin mutum ne da zai iya jajircewa, ba zai manta ba, zai iya dinga yin ƙoƙari, to abin da ake buƙata liman ya dinga yi. Wannan shine asalin yadda mutane ba za su manta ba. Amma asalin yadda ake yi kawai a bar kowa ya yi nasa. To amma mu zamaninmu zamani ne wadda lamarinmu sai dai godiya. Za ka ga mutum yana masallacin yana sallah, amma wallahi ba Allah ne a tunaninsa ba, ba sallar ba, wani uzurinsa ne na rayu. Kuma ya ishe mu abin misali, wata rana na taɓa faɗa mana a wurin karatun nan, akwai wani masallaci a wannan gari. Abin da zai ba mu mamaki shine kai tsaye da aka zo ana sallah, masallaci ne da yake ƙofar gida. Abinda zai ba mu mamaki, limamin da mamu gaba ɗaya an yi sallah, an yi rafkanuwa a cikin sallar. Amma wallahi abin mamaki, ɗaya daga cikin wanda suka yi sallar ne yake bani labari, ya ce mun malam ce na, ya ce kaf cikin masallacin da liman da mamun ba wanda ya tuno da an rafkana ko ya gane an rafkana, sai mata ne da gidansu, matan liman ɗin da gidansu ke cikin masallacin, suka turo daga cikin gida suka ce a faɗa wa mutanen masallaci fa yau sallah bata cika ba, yau sallah bata cika ba. To ka ce mi? Don haka yanzu idan ka zo masallaci ana sallah, abin da zai baka mamaki sai ka ga idan liman ya yi rafkanuwa, sahun gaba jimillar su gaba ɗaya sai ka ga sun bi liman cikin rafkanuwa. Kun ga ai an shiga bala'i. A ce sahun gaba gaba ɗaya sun bi liman an rafkana da su. To ko dai a ce rabin masallaci ne suka bi liman aka rafkana, ai an samu matsala. To lamarin namu sai dai godiya. Malam ya ce mana as-salisatu, na uku, salatu kusufi shamsi, sallar kamuwar rana. Wato idan rana ta yi wannan abin da a Hausa muke ce mata rashin lafiya. To wato kun san malamai masana falaki, idan an ce wai rana da wata sun haɗu, suna a rana da wata sun haɗu, malamai masana falaki, ma'ana masana mazaunan taurarin, suna dariyar mutane idan sun ji haka. Suka ce saboda Allah ya ce kullun fi falakin yasbahu, kowanne akwai wata da'ira, wani kewaye, wani ɗaki daga cikin taurarin da Allah ya ajiye masa, wanda a nan yake linƙa, yake me ake cewa linƙayarsa, yayi ta kewayawa, yayi ta juyawa, yayi ta nutso, yana fitowa, ba wani wanda zai haɗu da ku.
No.
To don haka idan aka ce ga wani tauraro, tauraron rana da tauraron wata, hanyar su ba ɗaya ba ne, kuma mazaunansu ma ba ɗaya ba ne. To idan aka ce wani ya haɗu da wani, malamai masana falaki dariyar mutane su.
Shi dama Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. A Bible ne, saboda shi Bible yana samun raguwa da ƙaruwa, ilimin mutane ne, ba ilimin mai halitta ba.
Na'am.
E, su suna samun dama su sa san ransu ko ra'ayinsu ko fahimtarsu. Shi yasa za ku ga kullum ilimin zamani idan an yi bincike sai ka ga ilimin zamani kullum yana nuna maganar Alƙur'ani ita ce gaskiya, ita take tafiya da ilimin zamani kowane irin bincike aka yi. Shi kuma ilimin Bible, idan an je an gama bincike sai a zo a ga Bible kamar ya yi ƙarya. To ba Bible ne ya yi ƙarya ba, marubutansa ne da suka sa hannu suka yi ƙarya domin sun shiga cikin abin da ba nasu. Wani mai bincike ɗan ƙasar Amurka ya gama bincike, mai bincike ne na hanyar ruwa, ƙwarin ruwa da sauran abubuwa. Da ya je ya yi wani bincikensa, sai zo ya tara mutane da 'yan jaridu, ya ce zai ba da wani labari na ban mamaki da ya gani a cikin ruwa. Ya ce wani ruwa ne da yake guri ɗaya. Mun gane, ruwa ne da yake guri ɗaya, kogi ne ƙato iya kallonka, amma ruwan da yake cikinsa tun daga sama idan ka gani kalar wannan ruwan daban, kalar wannan ruwan daban. Idan ka ɗauka, ya ce ya bincika ya ga ruwan tun daga sama har ƙasan kogin, har can ƙarƙashin ƙasa, can ƙasa ƙarshen ruwan, ya gama bincikensa ya ga ruwan ga su a haɗe, amma kowanne da iyakarsa da ya rabu da juna, wannan baya shiga cikin wannan, wannan ma baya shiga cikin wannan. Da ya gama tara 'yan jarida ya ba su wannan labari, ya ce ya gano wannan a bincikensa, sai aka kama masa dariya. Aka ce, ya ce kamar yaya? Aka ce to ai yaro ɗan firamare ma daga cikin musulmai ya san wannan. Ya ce kamar yaya? Suka ce to ai gashi Allah ya ce marajal baharaini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan.
Na'am, Allahu akbar.
Ya ce Allah ya riga ya gama bayani.
Na'am.
Koguna ne guda biyu ga su suna tafiya, duk tafiyar da za su, duk gurin da za su, ɗaya ba zai shigo layin ɗaya ba, ɗaya ma ba zai shigo layin ɗaya ba. To kun ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake mai halittar ne yake ba shi labari. Shi sa ba za a taɓa ga yayi kuskure ba.
Na'am.
Wasu kuma tunda su suke yi wa kansu wahayin fahimtar su, to dole za su yi ƙarya. Allah ya kiyaye. To wannan sallar haka ake yin ta. Shi sa malamai suka ce idan rana ta kamu, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar shine za a yi salatu kusufi shams. Malai ya ce mana wahiya sunnatun, ita sunna ce fi haƙƙin kulli mukallafin, a cikin haƙƙin dukkanin balagagge, zakaran au unsa, namiji ko mace, dukkansu za su yi wannan sallah ta kamuwar rana, wato sallar a jinyar da rana take yi idan ta yi. Malai ce mana wa yustahabbu iqa'uha fil masjidi, an so a gabatar da sallar a cikin masallaci. Ma'ana mustahabbi ne jama'a su taru a haɗu a samu liman ƙwaya ɗaya a bisha a yi sallah. Malam ya ce mana wal jam'u laha, kuma ana so a haɗu a yi ta a masallacin. Wa waqtuha min hillin nafilati, lokacinta ana farawa ne daga lokacin da nafila ta halatta, saboda kun san Annabi ya hana yin nafila lokacin da rana take fitowa. Annabi ya ce har sai rana ta ɗago. A wannan lokacin idan rana ta ɗago kamar ƙarfe 8, to za a fara yin nafila. To malam ya ce mana idan aka fara yin ita wannan sallar kamuwar rana daga ƙarfe 8 haka, tunda rana ta ɗago safiya ne, ya ce to lissawali, daga nan har zuwa lokacin da rana za ta gushe daga tsakiyar sama, ma'ana har zuwa tsakiyar rana, to shi kenan duk ɗaya wannan za a yi wannan sallah ta kamuwar rana. Wasifatuha rak'atani, sallar yadda ake yin ta raka'a biyu ne.
Fi kulli rak'atin ruku'ani, a cikin kowace raka'a ɗaya tana da ruku'u guda biyu, amma sujjada ma biyu ne ba huɗu ba. Za a yi mata ruku'u biyu, sujjada ma biyu. Wai ita malamai suke ce wa sallah mai gwafa. Ke sallah mai gwafa. An gane? Yawwa. Malam ya ce mana bi ghairi adhanin, ba a mata kiran sallah, wala bi iqamatin, kuma ba a tayar mata da iqama. Wa yaqra'u fil qiyam al awwali, mutum zai karanta a tsayuwar farko, min ar-rak'atil ula, daga raka'ar farko, ba'da al-fatiha, bayan an karanta Fatiha, al-Baqara, za a karanta suratul Baqara. Idan aka karanta suratul Baqara min awwaliha ila akhiriha, daga farkonta zuwa ƙarshe, kun ga izu 5 kenan ko? Ba su muni duk kuna tsaye.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, kaga wannan dai sallar ba irin ta masu cin taliya ba ne mafi yawa, ko ba haka ba? Mu yanzu cin taliya duk ya sa matasan jikinsu babu ƙarfi. Wallahi tsofin ma kuma ga su nan sai dai godiya. Mun gane? Za ka ga ta ko'ina rayuwar, saboda abincin da iyayenmu suka ci mai ba da ƙarfi da lafiya a jiki, mun ce a'a, babu tes a cikinsa sosai. Mu sai dai a kawo mana abincin da daɗinsa da yawa a harshe, kwalitinsa ba shi da yawa a jiki, kuma cutarsa ma tana da yawa a gangan jiki. Babu da muke yi kenan. Don haka za a karanta izo 5 ba su muni ɗaya kuna tsaye. Idan aka yi ruku'u, ruku'un ma idan an karanta suratul Baqara awa 1:30, to ruku'un ma za a durƙusa a yi awa 1:30. Idan kuma an yi ruku'un, an yi raka, an karanta suratul Baqara a mun awa 1 da minti 20 ko da minti 10, ko an yi ruku'u ma awa 1 da minti 10 za a haka za a. Idan aka ɗago, malam ya ce mana wa fil qiyami sani minha, yanzu an yi ruku'u an daɗe, an yi karatu an daɗe, to yanzu za a ɗago. Idan aka ɗago, maimakon za a tafi sujjada, to ba sujjada za a tafi ba, sake tsayawa za a yi. Eh, sake tsayawa za a yi. Idan aka sake tsayuwa, malam ya ce mana badal Fatiha, bayan liman ya karanta Fatiha, Ala Imran, sai karanta suratu Ala Imran. Ita kuma mu ce ma za a yi ta a awa 1 ba minti 10, wato a minti 50 ko awa 1. Don an yi minti 50 ko an yi awa 1 Ali Imran, an sunkuya sai a yi minti 50 ko awa 1 din a cikin ruku'u. Idan aka ɗago, sannan kuma daga nan sai a tafi sujjada. Sujjada ita kuma an je ba za a daɗe ba. Idan aka je kawai za a yi ta kamar sauran sujjadu da aka saba, sai a ɗago. Wa fil qiyamil awwal min ar-rak'ati ath-thaniya, yanzu mun dawo raka'a ta biyu. Ba'da al-Fatiha, bayan Fatiha, an-Nisaa, sai a karanta suratul Nisa'i. To ita kuma Nisa'i mu ce za a yi minti 50 a karanta ta, ko minti 40. To idan an tafi ruku ma sai a yi minti 40. Wa fil qiyami sani ba'da al-Fatiha, a tsayuwa ta biyu bayan Fatiha, al-Ma'ida, nan ma kenan an yi karanta ala suratul Nisa'i, an tafi ruku'u. Idan aka daɗe a ruku'u aka dago, ba sujada za a tafi ba, za a sake tsayawa ne. Idan aka tsaya a wannan lokacin kuma abin da za a yi, abin da za a yi a wannan gabar, sai a sake tsayawa, ba za a tafi ruku'u ba, ba za a tafi sujjada ba. Malam ya ce mana wa fil qiyami sani ba'da al-Fatiha, bayan Fatiha kuma ita ma a raka'a ta hudun ta biyun, tunda a kowace raka'a muna kunsar da ruku'u biyu ne. To a tsayuwa ta hudun ƙarshe, wanda daga ita ba za a sake tasowa a tsaya ba. Malam ya ce mana ba'da Fatiha, bayan an karanta Fatiha, al-Ma'ida, sai a karanta suratul Ma'ida. Ita kuma minti 50 din za mu bata ita ma ko 40.
A minti 40 ɗin za mu ba ta kai ko za mu rage? Na'am? Ita ma za ta yi kai minti 40 ba? To mu tura ta ita ma minti 40 ɗin. To idan an yi minti 40 a nan gurin, to shi kenan sai a je a yi sujjadu. An yi ruku'u shi ma ya yi minti 40 ɗin. Idan aka yi ɗago daga ruku'u bayan minti 40 ɗin, sai a je a yi sujjada. Idan aka yi sujjadu guda biyu shi kenan an gama sallar. Sai kenan sai a yi addu'a, a roƙi Allah ya ba wa rana lafiya, sai a wasa. Kun ga dai kusan cikin falalar da Allah ya yi mana, Allah ya duba cewa sallarta tana da wahala, shi yasa kafin ku ga ranar ta yi rashin lafiyar yana da wahala, ko ba haka ba? Amma wata ai yana yawan yi ko? To amma idan a ce rana tana yawan yi, yanzu wannan wa da waye zai iya yin sallar nan? Sai dai irin su malam Mamman, su malam Nasiru ko? Eh, ina kaman kun fi quality ga malam Dadi ma ofisa dan agaji. Amma dai kam ina ga alisani ko sallar nan wajen awa 6 da wani abu za ta ɗauka ko 7, ko ba haka ba? Ita kuma malam Sani ba irin sallar ashiyan ba ne da za a dinga canza limami. In liman da ya shiga shi kenan. Ba irin tahajjud ba ne baratana a canza limami, a ce wannan ya gaji a tura wannan, a zare wannan a sa wannan. Ba irin sallar tahajjud ba ne, in an kama kai da ka fara kai zaka karisa. Kun ga dai sai an samu wannan wanda suke a zama suna kwana suna musaffa ko? Dan karatun Qur'anin ka ba shi da lafiya sosai, karatun ba zai yi gare ka ba. To amma ga irin su malam Sani, tunda kuna zuwa musaffa, in ta fari a kira ku. Allah ya taimake mu. Mun gane wata irin sallah ce wadda tana da wahala gaskiya. Dan wasu da yawa wannan sallar in an fara ta ko, wallahi jiri ko hajijiya za ta iya iban su su faɗi. Jiri ko hajijiya zai iya iban mutum ya faɗi. Saboda ko a gidan soja idan aka ce yau ka je kana baƙo, akwai tsayuwar da ake kiran ma'aikata su yi, ko gidan soja ko gidan polis ko gandiroba, duk suna wannan. Jami'an tsaro akwai tsayuwar da ake sa kuku. Idan mutum ba a masa training ba dama, ba a gwada mar yadda ake tsayuwar ba, sun ce idan aka yi wannan mintunan da za a yi, kafin a kai mintunan yake faruwa. Saboda tsayuwar kanta akwai tsarin da ake mata yadda za ta iya sawa ka daɗe. Amma da dama sallah ai za ka iya ringa canza tsayuwa in ka gaji ka gyara. Allah ya taimake mu. To salatu kusufil qamari sunnatun, malam ya ce mana sallar kamuwar wata sunna ce. Wasifatuha, siffar ta kasa'irin nawafil, kamar sauran nafilfili ne. Rak'atani, ita kuma raka'a biyu ce kawai. Bi ruku'in wahidin, ita ruku'un ta ɗaya kamar yadda ka saba shafa'i da wutir. Wa qiyamin wahidin, tsayuwar ma guda ɗaɗɗaya ne. Wal qira'atu fihi ma jahran, malam ya ce mana karatun kuma da ake yi a bayyane ake yi, ba a ɓoye ba. Don haka ita ba a ware abin da za a karanta ba, kawai duk abin da ka yago ka saka kawai. Amma ita ma wannan sallar kamuwar watan, kada na manta na wuce, akwai abin da malamai suka bayar idan har mutum ba shi da ƙarfin hadda wadda zai iya limanci, kuma shine limamin anguwa ko a ƙauye ne shine limamin gari, ba shi da yadda zai yi. Malamai suka ce idan ba zai iya karanta Bakara, Ala Imran, Nisa'i, Ma'ida, ba zai iya karantawa ba, to sai ya nemi carbi ya riƙe.
Na'am.
A cikin sallar ya nemi carbi ya riƙe, ya karanta qul huwallahu 180 a raka'ar farko, a raka'a ta biyu ya karanta qul huwallahu 160, a raka'a ta uku ya karanta qul huwallahu 140, a raka'a ta huɗu ya karanta qul huwallahu 120. Sun zama nawa kenan qul huwallahu? Eh, sai ka danna calculator.
Kiran sa.
Na'am.
Kiran sa.
To, ƙwaya nawa kenan, malam Nasu? To, mu je karatu dai, ina ganin ba za a gane ba, ba a san adadin ba kai tsaye. To, Malam ya ce mana a wala yujma'u laha, ita wannan sallah ba a mata jami'i, kowa zai yi tasa ne a ɗaki ba tare da wani ya ga wani ba. Ƙul wallahu nawa muka samu? Ƙul wallahu 600 ko? To masha Allah, to shine lissafi. Amma 600 kuwa ba wani gibi. 180, 160 ya haɗu 600 ko? To masha Allah baba, masha Allah. Mala ya ce mana ita wala yujma'u laha, sallar kamuwar wata ita ba a mata jami'i, kowa ya tasa ne a gida ya roƙi Allah kawai. To ina batun kuna ta salatu, muna ta salatu kuna kwance kamar ba za ku kiyama ba, la ilaha illallah. Eh.
Na'am.
Kun ga dai wannan muna ta salatu kuna kwance kamar ba za ku kiyama ba, shi ba karatu ba ne. An gane, ba daga karatu aka same shi ba. Mutane ne dai wanda ina ga ko ba za su iya yin nafilar ba, suna hango cewa ai ta zikirin Allah zai lura da su, sai a dage ai ta zagayawa ana la ilaha illallah ko? Eh, wannan shine, amma dai ba ita ce wanda karatu ya tanadar ba. Dan haka kai yanzu da kake jin karatu, kar a ganka gobe a cikin muna ta salatu kuna kwanci. Eh, bai kamata a ganka ba, tunda kai ka san abin da annabi ya ce a yi, to sai ka yi ka koma gida. Eh, amin. Malai ya ce mana arrabi'atu, na huɗu, salatul istisqa'i, sallar roƙon ruwa. Duka wannan salloli ne wanda suke zawatul asbab duk ake kawo mana. Malai ya ce mana sallar roƙon ruwa, wa takunu li ajli islahi zar'i, tana kasancewa ana yin ta ne domin gyara shukoki na mutane.
Na'am.
Wato shuke-shuken mutane ya fara yaushi, ya fara bushewa, ya fara lalacewa, to a wannan gabar ake yi. Aure shurbi hayawanin, ko kuma saboda shan rayayyu, saboda shan rayayyu dabbobi ne. Mala ya ce mana adamiyin, ɗan adam ne daga cikin rayayyun, au gairihi, ko wani ɗan adam, to duka dai ana iya roƙon ruwa idan an ga tsuntsaye a daji suna ta mutuwa saboda ishirwa. Ana iya roƙon ruwa in an ga giwaye, wasu namun daji sun rasa ruwa, duk ana iya roƙon ruwa. Sannan kuma haka na mutane ana iya roƙon ruwa don su. Kun ga dai yanzu abin da za ku ƙara kula ku fahimta shi ne, an yi lissafi cewa akwai manya-manyan littattafai na duniyar musulunci wanda malaman musulunci suka rubuta, wanda ƙasashen Turai sun ɗauka sun mayar da su da turanci, sun kai littafi guda 2,500. Wannan littattafan wannan kawai wadda suka sata ne suka je su, tun da dama da suka ga daular Spain ta yi ƙarfi, Andalus ta yi ƙarfi, ana da ilimoma mabambanta, sai suka dinga turo ɗalibansu na turawa suna zuwa gurin malamanmu na musulunci suna koyan karatu da larabci. Sai su ɗau littattafanmu masu muhimmanci sai su je su fassara su da yarensu, sai kuma a yi ƙoƙarin ƙarar da namu na larabcin, saboda daga baya waɗanda suka ba wa ɗalibansu da ‘ya'yansu ilimin an zo an yaƙe su, an karya su, an karya daula. Manufar shi ne su shafe tarihin musulunci a duniya da malaman musulunci, a ce kawai turawa ne suke ba da gudunmawa, turawa ne suke taimako, turawa ne suke da ilimin da ba mai irinsu. Kuma wannan sun ɗan samu nasara kaɗan a gurin mutane. A yau za ka ga mutane da yawa sai ka ji suna ai bature ba shi da makamanci, ai bature ya ci gaba, ai bature ya kaza, ai bature ya kaza. Wanda sarkin Spain ɗin, Andalus ɗin, ana maganar iya wannan me abin da yake jikin ginin nan, wannan tayil da aka samu a cikin gidan sarkin.
White House na Amurka ma ba su da irin wannan tayil ɗin a gida. Duk ƙarfin ƙasashen Turawa ba su da irin tayil ɗin. Shekara kuma wajen ɗari kaza, 700, 600 suka rayu. Tun Turawan ba su waye sun san suwaye su ba. To amma kullum tsarin shine yaya za a yi a mai da musulunci da musulmai su zama ƙauyawa, a ce bature shine ya waye. To wannan yanzu abin da ya sa na kawo mana wannan maganar, a yau in ka je ƙasashensu za ka ga ana yi wa bishiya drip, wanda kuke social media kuna gani. Idan ganyen bishiya ya fara samun matsala sai a gane cuta ce ta kama ta, sai a yi mata drip. Kuna zuwa kuna gani a cikin social media, TikTok, YouTube, waye, kuna ganin yadda suke bin namun daji a jeji, idan jinya ta kama su suke musu magani. Mu kuma fa yanzu yankin musulman mutum ma da gangan likitoci suke bari yana mutuwa, ballantana kuma a je a yi wa dabba magani ko bishiya.
Allah ya ƙara lafiya.
Wannan shine da gangan ake bari. Wallahi yau idan ba ka da kuɗin yin tiyata, matarka aihuwa yanzu yanzu, wallahi suna gani za su barka ta mutu ita da ɗan. To ina musulunci, ina taimako, ina adalci?
Allah ya ƙara lafiya shi.
Babu, kawai wahala ake sha. Lokaci ko? Insha Allah.
Kullum sai dai ka rinka ba da bribe, malam.
Na?
In kana ba da bribe, amma likita yana karɓar cin hanci.
To kaga likita yana karɓar cin hanci da waye, sai da godiya. To abin da tsarin musulunci ya tanadar dai, dan dabbobin daji ma ana iya zuwa a yi roƙon ruwa. Dan dabbobin daji fa, musuluncin Annabi Muhammadu ba na wasa ba ne wallahi. Malai ya ce mana wasifatuha, siffar ta kasa'irin nawafil, kamar sauran nafilfili ne.
Na'am.
Rak'ata ne, ana yin raka'a biyu, ya jaharu fihi ma bil qira'ati, mutum zai bayyana karatu a ciki. Ana yin karatu a bayyane. Idan aka yi karatu a bayyane shikenan an samu abin da ake da buƙata a cikin wannan salloli insha Allah kuma rabbi. Malai ce mana za a yi karatu a bayyane ba a ɓoye ba, saboda karatu ma ba wahala ai, tunda an ce duk inda faqra'u ma tayassara min alquran, kawai shine abin da za a yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya mana. A salwa ala nabiyul karim.